Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Talata, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda shirin yake zuwa. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bako ya riga da ya shigo.
Sosai sosai.
Yanzu za mu shiga sharhi.
Insha Allah. To jama'a, kamar yadda sanarwa ta gabata, babban bakon namu na yau shine Honorable Mansur Waziri Kwantagora, wato ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum.
Na'am.
Ya shigo tare da mu don taya mu wannan aiki na sharhin jaridu a yau. Honorable, barka da shigo.
To barkanmu dai, Malam Umar.
Barka da zuwa.
Barka dai, Malama Fatima.
Yawa, to mun yi dace kasancewarka mai sharhi kan al'amura kuma ɗan siyasa. So ga mu da tulin maganganu na siyasa, musamman abin da ya shaida dabaibaye taron nan na wato APC da za ta yi na ƙasa, wato jam'iyya mai mulki. Akwai kwan gaba kwan baya akan wannan rana ta 26 ga watan Fabrairu da aka sa. A ce za a yi, a ce ba za a yi ba, an ce za a yi kuma ba a san har yanzu ba a ajiye abin da ake cewa zoning formula, rabon mukamai daga kowane shiya ba. Sai ya kake kallon waɗannan rigingimu na siyasan? Kai ma kana da yaƙinin cewa taron nan ba zai yi ba a 26 kamar yadda aka sa, ko kuwa me ina gizo ke sakar a cikin wannan matsala?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da safiya. Alal hakikanin gaskiya ina cikin mutanen da suke ganin wannan taro ba zai iya yiwuwa ba a wannan lokaci da aka sa. Domin abin da yake faruwa shine, na sani jam'iyyar APC akwai rigingimu da dama a jihohi da kuma local government da ita karan kanta iyayen jam'iyya din ko kuma gwamnoni na jam'iyyar APC na ƙasa gabaki ɗaya. Abin da yasa na faɗa maka haka, duk taro da zai yi kamar biki ne. Idan za a yi biki na amarya da angonta, akwai shirye-shiryen da 'yan uwan ango da 'yan uwan amarya suke yi wanda zai ba mu kowa cewa lallai wannan biki yana nan a ranar da aka sa, ba za a ɗaga shi ba. To taro ne wanda yake cewa ba a cire kwamiti na wannan su ne kwamitin tsare-tsare, wannan su ne kwamiti na ɗaukar labari, wannan su ne kwamiti waɗanda za su zauna su rarraba mukamai zuwa kowane shiya na ƙasa ga baki ɗaya ba. To ya za ka ce wannan taro zai yi? Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, kamar da na faɗa maka, akwai matsaloli a cikin jam'iyyar APC a matakin jihohi 36 da muke da su. Jam'iyyar APC ne da ta yi congresses na jihohi aka samu, kowa ya sani a Najeriya muna da jihohi 36 gami da Abuja 37. Sai aka samu shugabannin jam'iyya na matakin jiha kusan 90 da wani abu, wanda yake wata jiha za ka je ka cimma shugaban jam'iyya guda uku, wata jiha shugaban jam'iyya guda biyu, wata jiha shugaban jam'iyya guda huɗu. A jihar da na fito, jihar Niger, a yanzu haka akwai rikici a kotu wanda yake cewa ba a ma sa matakin, ba a je ma matakin da za a gyara wannan rikicin ba. Ita dai duk da kotu ta sa cewa za a yanke hukunci 10 ga watan da muke ciki a yanzu, February kenan. To babu dai tabbaci. Kwamitin sasanci ma da aka ce an sa ta sasanci din, wani aiki take yi? Kuma ba za ka yi taro na ƙasa ga baki ɗaya ba da waɗannan ciyamomi 90 da wani abu a matakin jiha. Dole za ka yi taro ne da halastattu waɗanda doka Jam'iyya da kuma dokan ƙasa ya yarda da su, su ne halastattun shugabannin jam'iyya.
Da kama ambaci wannan, sai na tuna da korafin da shi wato Sanata Abdullahi Adamu yayi, wanda shine shugaban wannan kwamiti na korafi Na sasanci.
Na sasanci.
Ya nuna cewa yana bukatan ƙarin lokaci, kamar dai duka wannan rigingimun ne da kake ganin ba a shawo.
Wannan shi alama na cewa abin da nake faɗa gaskiya ne, domin shi karan kanshi aikin da aka bashi ya fi ƙarfinsa. Ya fi ƙarfin san ana so a faɗi gaskiya, rigiman da ke cikin jam'iyyar APC ba rigima ba ne na naɗa mata wasu tsararrun kwamiti. Rigima ne na za a tsaya a tunkare shi daga bakin shugaban ƙasa har zuwa duk wani mai mukami ta zaɓe ko kuma ta shugaban jam'iyya na cikin jam'iyyar APC. A ce an naɗa wasu tsirarun mutane su je su yi sasancin abubuwan da ba su ma san yadda aka yi ya faru ba ko ba san yadda aka yi ya lalace ba, a nawa gani ni Mansur Waziri, wannan taro ɗin yaudara ce.
To su waye suka fi cancanta a sanya cikin wannan kwamiti ɗin dan ganin an cimma kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eh, abu na farko a nawa hasashe, kowace jiha da ake da wannan matsala ɗin, ya kamata shugaban ƙasa da kanshi, akwai abubuwan da ake yi a siyasa mun sani, yana ɗaya daga cikin wasu matsaloli da mu muke gani na cewa ba a shirya ba. Ita jam'iyyar APC namu da ke mulki, akwai kurakurai da dama da ni a nawa gani ba a shirya ba. Ba zai yiwu a matsayin shugaba Muhammadu Buhari na wanda aka zaɓe shi a cikin jam'iyyar APC, yana ganin jam'iyya tana lalacewa, wasu suna nuna son zuciya a cikin jam'iyyar APC, a ce shi bai sa baki ko bai ɗauki matakin da kowa za a tsawata mai a gyara ba. To ya kamata a ce gwamnonin jihohi a kowane jiha da jam'iyyar APC take mulki a zaunar da su, inda kuskure yake a gyara mu kowa. Waɗannan matsalolin ga baki ɗaya bai wuci na rashin kyautata ma wani da wance da wance ba. Siyasa ba komi ba ne, haɗa kawunan mutane ne, taimakon al'umma, kawo ma al'umma ci gaba, nema musu maslaha a matsalolin da ke damunsu. Wannan shine demokradiyya. To idan ba a samu wannan ba, dole ne za a yi ta samun fitina, a yi ta samun tashi-tashi hankali, a yi ta samun rarrabuwan kai. To wannan abin da ya kamata a yi, gwamnonin jiha a zaunar da su, menene matsalan wannan ɓangare din da wannan ɓangare din, a gyara wannan maslaha din. Ni ana gani gyara baya kurewa idan har da gaske za a yi gyara, babu son zuciya.
An yi ta zargin shugaban kasa a farkon wato wa'adinsa na farko, rigimar da ta faru a Sokoto wacce har ta yi sanadiyar ficewar Attahiru Bafarawa. A Kano an yi ta wannan rigima, aka ce ya gaza sanya baki a ciki. Kana ganin kenan ita ta fantsama har ta kawo mu halin da muke?
Ai matsalolin da aka samu a jam'iyyar APC, na faɗa maka, shugaban ƙasa babu wanda ya isa ya cire shi daga cikin waɗanda suka yi hassasa wannan matsala ɗin, idan har ana son a tunkari abin tsakani da Allah. Domin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jam'iyyance, a cikin jam'iyyar APC, shine ake gani shugaban jam'iyyar a ƙasa, domin shine shugaban ƙasa kuma an zaɓe shi a cikin wannan jam'iyya ɗin ne. To a duk lokacin da za a samu matsala, to ya kamata ne a ce shine mutum na farko wanda zai tsawata, kuma duba da irin kujeran da yake a kanta, to duk wanda ya tsawata mu zai saurare shi. To idan ba a samu tsawatan ba, aka yi ta samun halin ko in kula, to dole ne abubuwa za su yi ta kaiwa matakin da ba a zata ba, wanda shine ya kawo mu a wanga mataki. Yanzu ana ganin gyaran ma ba zai yi ba, domin abubuwan da suka caccaɓe a cikin jam'iyyar sun yi yawa.
To.
Sun yi yawa.
To Allah ya kyauta. To mu kalli batun dokar zaɓe. Wannan ma matsala ce da gashi nan jaridu duka sun ruwaito cewa an fa gyara fuska. Shugaban ƙasa ya kamar yadda ka sani ya ki sanya hannu akan dokar yar tinke. To an dawo da ita majalisa, sun ce sun cire dokar yar tinken. To amma har yanzu gwamnoni kuma suna ganin cewa a ai akwai wasu dokokin da ba su yi musu ba a ciki. Dole sai an sake dawowa da su an gyara. Har ma ga wata jarida nan ta ruwaito cewa Malami, wato ministan shari'a, zai yi deciding, wato shi zai ma duba yanayin ko dokar za ta tafi ko ba za ta tafi Na ministan shari'a, yawa.
a matsayin shi na ministan shari'a.
Ya kake kallon wannan, kuma daga ƙarshe me za a iya zata zai faru?
A Malam Umar da Malama Fatima, abinda nake so mu fahimta da masu kallo da sauraron mu, kamar yadda na faɗa maku, son zuciya shine matsalan duk da muke ciki yanzu. Waɗannan gwamnoni da ake magana, abinda zai baki mamaki, abinda yasa suke ta waɗanga zargadila zuwa fadan shugaban ƙasa, Ai a kai ruwa rana a dawo, kada wannan Me yake da suna dokar zaɓe na cewa malam bayan malam, malama bayan malam ya yiwu, duk da shi ma yana da nashi matsaloli, ba zan ce bai da nashi matsaloli ba.
rana a dawo. Doka ta tabbata.
A babban dai makasudin su shine in an yi haka to ba za su iya kawo abin da suke so ba. Kuma su sun sani a jihohinsu ga baki ɗaya al'umma ba nasu ba ne, al'umma ba nasu ba ne, al'umma ba su tare da su.
Kowace jiha.
Al'umma ba su tare da gwamnoni. Saboda shine gaskiyar magana nake faɗa maka, domin idan al'umma suna tare da gwamnoni, gwamnoni za su ce a ji ai abin da za a yi na malam bayan malam a misali.
Kowace jiha.
In an zo ai idan suna tare da al'umma, al'umma za su bi bayan gwamnoni ne. Amma yau idan aka ce a bar shi a zaɓen shugabannin jam'iyya, duk da shi ma yana da nashi alfanu ta wani wuri, yana da nashi matsala ta wani wuri, dukan su kamar yadda na faɗa maku, kowane na da nashi alfanu, yana da nashi matsala. Amma dai gwamnoni na jihohi sun fi samun daman kawo abin da suke so idan ana yin zaɓen shugabannin jam'iyya. Idan kuma jam'iyya ya koma hannun al'umman gari da jama'an gari da kuma membobi na jam'iyya, wani gwamna zai tunkare ka ya ce ga abin da nake so ka yi, ya san shi kuma bai yi maka abin da kake so ba.
To amma Umar, kamar a gyaran da aka yi wa dokar an cire na bin me ake cewa ƙato bayan ƙato.
A malam bayan malam ba.
Yawwa,
malama kuma bayan malama.
To kamar an cire, amma kuma duk da an cire wannan din, in ana ganin kamar dama hankalin su ya karkata akan wannan ne, to amma an cire wannan daga ciki, to an kuma har yanzu dai me za a ce an bar dai baya da kura ko yaya?
Malama Fatima, ta yiwu kamar abin da na faɗa maki, akwai wani doka da kila sun hango son zuciyansu a ciki zai kuma taɓa su.
Abubuwa da yawa dai suke son a cire.
Akwai abubuwa da dama a ciki ai.
Eh to kamar dokar da ta fita da kura a yanzu ita ce na batun ajiye mukami. In kana minista ne, to sai ka ajiye mukamin ka kafin ka tafi neman gwamna ne kake so. In kana kwamishina zaka nemi gwamna, sai ka aje.
Ba raba kafa.
In kana shugaban wata hukuma ce zaka aje. To wasu suna zargin cewa shi wannan ministan shari'a din yana neman gwamna, yana ɗaya daga cikin masu neman takarar kujerar gwamna a jiharsa. To wala Allah wannan zargi ne nake gaya ma, ban san yadda ka kalle shi ba yawa.
Ba tabbaci.
So sai suke ganin cewa wannan dokar ta sake riƙe musu wuya, saboda sau suke su riƙa raba kafa ko yaushe in aka rasa. Wani lokaci ma za ka ga gwamna ya sayi fom guda biyu, ta shugaban kasa kuma ya sayi ta gwamna in ya samu a can bai ci gaba.
Ikon Allah.
To duk dokar ta kawo tarnaki akan irin waɗannan.
Za a dakatar da
Abin da nake faɗa ha kullum, idan ba irin ƙasa Najeriya ba, yaya za a yi kana kwamishina, banda albashi, banda imprest, banda wasu abubuwan harkokin kwangila da ke gudana a ministry ɗin da kake, a ce kuma kana neman ƙila ɗan majalisar tarayya ko sanata, kuma ka ce kai ba za ka iya barin kujeran da kake ba ta kwamishina ka je ka nemi wancan? Ka fi so a'a, kana cin wani abinci kana kuma neman ka anshi wani abinci.
Lalle.
To kaga a nawa gani akwai son zuciya a ciki, akwai zalunci, akwai kuma rashin kishin ƙasa da rashin kishin al'umma a ciki.
Haka ne.
Idan kana zaune a kujeran da ka tabbatar da iya gwargwado ka samu rufin asiri, to wani kuma yana so ya je ya nemi wata kujera.
Haka ne.
To idan ba za ka iya goya masa baya ba, kana duban kai ma ka shigo cikin masu neman wannan kujera, to ka bar wannan a kira wani a bashi ya riƙe, ya ci gaba da ci abinci, kai kuma ka je neman waccan. Idan ka samu shikenan, idan baka samu ba shikenan, wannan dai at least dai shi ma dai wani ya zauna yana cin abinci a kai. To inda suka ce ba su yarda da wannan ba, ke ma sai ki fahimci me nake nufi, ki gane cewa son zuciya ne.
Kuma lissafi ne mai sauƙi.
Lissafi ne mai sauƙi. Ina zaune saman kujera, na ce kamar yanzu minista idan yana son gwamna a jihansa, kowane irin minista ne, ai dokan kasa da dokan jam'iyya ba ta hana ka takara ba idan har ka cika sharuɗan dokan kasa da sharuɗan dokokin jam'iyya. To amma abin da ya kamata da za a kalle ka a matsayin mutumin kirki, mutane su gane cewa lallai akwai son al'umma da kishin al'umma a tare da kai, sai ka rubuta: ni wani wani mai riƙe da kujera kaza, na ajiye aiki na a yau, ina so in je in nemi kujeran gwamna a jihata. Shikenan, sai ka je neman gwamnan ka. Mulki da rashin da ba da shi da rahana shi duka wurin Allah ne.
Allah ne.
Sai ka bar ma wani kujeran ka ta minista, shi kuma ya hau. Amma yaya za a yi akwai wani abinci a bakinka, kuma abincin da ke hannun wani kake so ka je ka karɓo?
Wannan akwai kuskure. Kuma mutanen Najeriya, duk wanda aka gani da irin waɗanga ɗabi'u, ni a nawa ɗan ƙaramin ilimi da kuma so da nake yi ma ƙasa da al'ummar Najeriya, kada a matsa daga kiran shi mai son zuciya kuma wanda baya son al'umma da kuma baya kishin ƙasa.
Honorable Kwantagora, kai ɗan jam'iyyar APC ne nake kyautata zato.
Na'am.
Me za ka ce akan waɗannan kalamai na shugaban ƙasa da ya yi akan magajinsa cewa zai gaji? Fatima, za ki iya lissafa masa waɗannan?
Tattalin arziki ko da roman demokradiyya kuma ingantaccen tsaro.
matsalar tsaro da yawa To, duk a cikin ƙasa da shekara guda dai kafin ya tafi.
Eh, kafin ya sauka ne ko in ya sauka zai bar gadon wa'innan abubuwa.
Yanzu Fatima, in baki ba, me kike tsammani ɗan adam da zai bar mulki ya faɗa ma magajinsa sai ya faɗi saɓanin haka?
Wato ƙarfafa gwiwa ce kawai.
Ai da gaskiya ne da ba gaskiya ba ne, ba zai zo ya ce idan na wuce wanda zai gaje ni zai gaji matsaloli ba. Gaskiyar magana kenan. Dole ne zai ce wanda zai gaje ni zai gaji abubuwa ingantattu, zai gaji kaza. Amma mu mutanen Najeriya, abin da muke buƙata, kin gani nan ba ni da son zuciyan sai wani a yanzu, abin da muke buƙata mu samu mutum nagartacce, nagartacce wanda yake da lafiya ta ƙwaƙwalwa da ta mu'amala, wanda ya san matsalolin ƙasan, ya san matsalolin mutanen Najeriya, ya zo ya karɓi mulki bayan shugaba Muhammadu Buhari ya ƙare shekara ta 2023. Idan aka samu haka, inda matsalolin da shugaba Muhammadu Buhari ya samu, wannan sai ya gyara. Inda shugaba Muhammadu Buhari ya yi nasara, wannan shi kuma sai ya ɗora. Amma wannan maganar da shugaba Muhammadu Buhari yake faɗa, tabbas akwai wuraren da mutum zai ga akwai faɗa ne kawai na ni a matsayina na shugaba, dama ba zan yi ma wanda zai gaje ni ikirari da matsala ba.
Akan haka za a bar magana.
Eh to, ana iya barin taka haka gaskiya kamar ni, amma tabbas akwai matsalolin da shi karan kan shugaba Muhammadu Buhari zai bari, akwai kuma nasarorin da shi karan kan shugaba Muhammadu Buhari zai bari. Kamar maganan tsaro da ya yi, kowa ya sani akwai matsalan tsaro kamin zuwan Muhammadu Buhari, ya kuma yi ƙoƙari ta wasu bangarori da dama, an kuma samu matsaloli ta wasu bangarori da dama. To idan shugaba Muhammadu Buhari yana so mutanen Najeriya su yadda su kuma gaskata maganan shi na cewa wanda zai gaje shi zai bar masa kyakkyawa ko kuma nagartacce ko kuma ingantaccen Ko kuma tabbataccen tsaro, to ya fito ya ƙara yi ma mutanen Najeriya bayani akan abin da yake nufi a nan, da kuma nuna masu wurare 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 da na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, wanda yake ni a matsayina ba zan iya kare shi ko kuma zan iya gasgata wannan magana ba ko kuma zan iya karyata shi ba.
zai bar masa tsaro.
Amma shi a matsayin shi na shugaba wanda muka zaɓa, muke da kuma haƙƙin yi mana bayani idan mun shiga duhu, to ya fito ya ma mutanen Najeriya bayanin abin da yake nufi da wannan kalamai nashi. Amma ni dai na sani ya samu nasarori a ɓangaren tsaro ta wani ɓangare, ya kuma samu matsaloli a ɓangaren tsaro ta wani ɓangare.
Duk da cewa babu ranar da zaka ga ta fito ta faɗi ba a yi garkuwa da wasu ba, ko an kashe wasu, ko kuma an tarwatsa ƙauyuka, an yi kone-kone, duk da haka kana ganin kai an samu nasara?
Wannan shine. To yana ɗaya daga cikin matsalolin da nake nufin an samu. Shi yasa kika ji na ce an samu nasara ta wani ɓangare, an samu matsala ta wani ɓangare. Domin ta ɓangaren da nake ikirarin an samu nasara, ai kamun ya zo akwai matsalar Boko Haram. Kuma mutum ko yana son sa ko baya son sa, ya san matsalar Boko Haram idan ma ba a kare ta gaba ɗaya ba, ta dai ragu, ta ragu, raguwan da ma da raguwa sosai sosai.
Gaskiya in dai ba ka yi ta wuraren su ne
Wanda yake a da sallah ma ba a iya shiga masallatayya ko coci a yi ibada, kasuwanni ma duka da fargaba ake shigansu. To matsalan da aka da na ce an samu shine wannan matsalan banditry da kidnapping da ake samu da suke faruwa a arewacin Najeriya, wanda ni a inda na fito a yanzu haka, mu da fargaba muke kwana, da fargaba muke tashi. To kin ga ba zan ce an samu nasara ta wannan ɓangaren ba, sai dai in ce cikin matsala muke, kuma kullun cikin matsalan nan muke ƙara shiga. Amma muna roƙon Allah Da shi shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya taimake mu, ya tausaya muna, ya kuma yafe mana idan mun yi wasu laifuffuka ne da Allah ya jarabce mu da waɗanga abubuwan. Shi kuma Muhammadu Buhari ya ƙara ba da ƙaimi akan wannan matsalolin, domin akwai matsala.
Amin. Kafin mu kalli abinda ko bajintar da za a ce babban banki na Najeriya CBN ya yi, mu karkare wannan magana ta ina a zatanka ko a yadda kake kallo shi shugaban kasa Muhammadu Buhari zai yi wa al'ummar Najeriya yaƙin neman zaɓe don kawo magajin nasa, da me da me kake ganin ya cimma nasarar da in ya fito ya ce mun yi kaza, mun yi kaza, ga magajina, za a yadda da shi?
To, wannan maganan akwai rikitarwa. Abin da ya sa na ce akwai rikitarwa, makasudin da ɗan Najeriya talaka iri na ya zaɓi Muhammadu Buhari a Najeriya zai iya ce ba a sami nasara a wannan ɓangaren ba. Domin duk yadda kake son shugaba Muhammadu Buhari, to ya kamata ka fi son Najeriya da mutanen Najeriya. Wannan shine cikarka ɗan adam, shine cikarka kuma mutum ɗan Najeriya mai kishin mutanen Najeriya. Idan ka duba babban makasudin da ɗan Najeriya ya zaɓi shugaba Muhammadu Buhari shine a samu sauƙin rayuwa. To sai ya kasance duk irin abubuwan da shugaba Muhammadu Buhari yake yi, ko da akwai alheri ko da babu alheri, ɗan Najeriya in yi amfani da tsadan rayuwa kawai, to zai nuna maka yana da problem, yana da matsala da Muhammadu Buhari. Ɗan Najeriya idan ya yi amfani da maganan tsaro, kamar mu mutanen karkara haka, za mu ga makasudin da ya sa muka zaɓi Muhammadu Buhari, to manufofinmu ko kuma ƙudurorinmu ba su cika ba. To amma wannan ba shi zai sa a ce Muhammadu Buhari bai yi nasarori a ɓangarori da dama ba. Idan ka duba kamar maganan nan da ake yi na layin dogo, ta wannan ɓangaren Muhammadu Buhari zai iya gaya mutanen Najeriya na yi nasara ta ɓangare kaza, kuma mutanen Najeriya za su yadda. Domin da ni da ke, kamin Muhammadu Buhari ya zo, ba mu iya zuwa tashar layin dogo mu shiga jirgin ƙasa zuwa Kaduna. Wannan ci gaba ne, domin an rage ma hanyoyinmu wahalhalu, an kuma rage mana yawan faɗe hatsare-hatsare na cunkoso da sauransu. Wannan kin ga ci gaba ne. Idan kika dubi ɓangaren da aka ce ana ba da tallafi ma mutane kamar N-Power ɗin nan, Trader Money da ake magana, su wane ne wane ne, wannan ɓangare din shi ma Muhammadu Buhari za a ce yayi nasara. Amma matsalan da aka samu a wannan ɓangaren, Fatima, shine an ba da amana ga mutanen da ba sa isar da amana kamar yadda ya kamata. Domin waɗannan abubuwa ɗin, waɗannan tsare-tsare da shugaban Muhammadu Buhari ya ɗauko, da an ɗauke su a yanda shi ya tsaro su, yanda gwamnatin shi ta tsaro, aka kuma miƙa saƙo ga talakan Najeriya yanda saƙon ya zo, to da za a samu sauƙi. Duba ki gani wani kuskure da gwamnatin ta tashi yi, don a turance ana iya kira wannan matsala ɗin suicide, kisan kai. Inda an ƙara farashin kuɗin mai, to da duk abin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi na alkhairin da ma nake faɗa yanzu wanda mutum zai yadda, to ma mutum ma ba zai yadda ba, ba zai taɓa ganin su ba. To sai Allah ya masa gyaɗar doguwa, ko mashawarta ne, ko tsoro ne, ko tausayin mutanen Najeriya ne, duka kasan komi na iya yiwuwa.
Mu bar shi a tausayin da
To sai aka jaye wannan matsalan. To ni ma a matsayin tausayi na ɗauke shi gaskiya. To da dai an tabbatar an ƙara wannan kuɗin mai ɗin, to ko ni duk ƙaunar da nake Muhammadu Buhari, ɗan abubuwan da ya gugubin da ya rage da nake ƙaunarsa zan ajiye. Don duk abin da kake so wa kanka, ka so wa ɗan uwanka. Idan ina da hali da zan iya cin abinci a gidana, in yi tunanin wanda bai da halin da zai iya cin abinci, in yi tunanin wanda bai iya ɗaukan ma wannan ₦300 da wani abu ya sayi litan mai, inda an ƙara. To wannan abun gwamnati ba za mu ce ta yi wa mutanen Najeriya ba, ta yi wa kanta ne. Domin inda an yi, matsalan namu ne, matsalan kuma nata ne. To kaɗan kenan daga cikin abubuwan da zan ce in haska maka daga cikin nasarori da kuma 'yan matsaloli. Amma shekara ɗayan nan da ya rage ma Muhammadu Buhari, muna kiran shi ya ƙara ba da ƙaimi. Wasu 'yan matsaloli da suka rage, in ya ɗan yi ƙoƙari ya tabbatar da an samu gyare-gyare, to za a ƙara samun wani abu da za a zo a yi ma mutanen Najeriya kamfen da shi na a zaɓi jam'iyyar da Muhammadu Buhari yake ciki. Idan ba haka ba, to.
To abubuwan da za a zo ana faɗa ma mutanen Najeriya game da jam'iyyarsa akan a zaɓi shugaba da zai maye gurbinsa, to sai an yi da gaske mutane za su fahimci me ake so a fahimtar da su. Domin matsalan da ita gwamnati ta gane, Fatima, ta samu ita Fatima, shine ba a fitowa a wayar ma mutane da kai. Shi ko wannan wayar da kai din yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Inda wayar da kai akan me?
Duk abin da gwamnati take ciki.
Oho, to
ai haƙƙi ne na ɗan Najeriya ya san me ake ciki.
ya san me
A dinga sanar da mutane.
Haƙƙi ne na ɗan Najeriya a gaya masa cewa kuɗi kaza ya shigo muna, ga abin da za mu yi. Haƙƙi ne, amma kin ga ba za a yi ba. Haƙƙi ne na in ɗan Najeriya yana kuwa cewa ba a yi kaza ba, ba mu samu nasara a kaza ba, gwamnati sai ta fito ta kuma yi maganar nan tsakaninta da Allah, babu yaudara, babu rashin gaskiya a ciki. To idan ana samun waɗannan abubuwa ɗin, da matsalolin da kuma kuwan za su rage. To gwamnati, idan Muhammadu Buhari ya gane shekaran ɗaya da ya rage mashin nan, a yi ƙoƙari a sa abubuwan da za su kawo ma mutane ci gaba, su kawo musu maslaha da ingancin rayuwa, a kuma ci gaba da wayan mutane da kai. Kuma ina kira ga gwamnati za ta anshe shi, ta yi ƙoƙari idan ta zo ta yi duba da irin kurakuran da wannan gwamnatin ta samu ta gyara, ta yi duba da irin nasarorin da wannan gwamnati ta samu ta ɗora daga kai.
To a ƙarshe, Honorable, Wannan bajinta da za a ce babban banki ya yi na tura kuɗaɗe har kimanin biliyan 23 ga ƙananan masana'antu don yadda za a ƙara farfado da darajar naira a kasuwannin ƙetare, kana ganin an kama hanyar?
Na'am. Malam Umar, idan aka bani ni ina zargi, zargi nake ban da tabbaci, wanda ya ƙara shigar da Najeriya da kuma mutanen Najeriya cikin halin talauci da suke ciki shine gwamnan babban bankin Najeriya. Ni zargi nake ban da tabbaci, zargi nake yi. Yana cikin mutanen da suka shigar, ɗaya daga cikin mutanen da suka shigar da mutanen Najeriya wannan halin da ake ciki.
Ta yaya kenan?
Domin abin da zaka duba, kana faɗan wannan tsare-tsare da ake yi, ni idan ka bar ni da tsare-tsaren an fito da su ana yin su tsakani da Allah, su je wurin mabukatan wannan tsare-tsaren, da za a samu sauƙi. To tsare-tsare ne wanda idan suka fito da shi, domin shi mutum ne wanda da na je na dubi tarihin aikinsa da abubuwan da ya yi, bai da ma cikakkiyan cancanta ne ya zauna a kujeran da yake ciki.
Tsohon shugaban bankin First Bank ne wanda
Tsohon shugaban bankin First Bank bai shi ba ne ya cancantar da shi a matsayin ya riƙe kujeran babban bankin Najeriya. Akwai abubuwa da dama, domin idan ƙasa tana fuskantar matsala na kasuwanci da harkokin yau da kullum, yana ɗaya daga cikin mutanen da za su zo da hanyoyi da za a samu maslaha. To ka gaya mani wani hanya ya taɓa zuwa da shi wanda za a samu maslaha? Kai ɗan jarida ne, zai iya yiwuwa kun hini bibiyan harkokin da ake yi.
Eh, kamar Anchor Borrowers da aka ba wa manoma, watakila wasu za su ce an ga amfaninsa tun daga shinkafar nan da aka tara ta.
Har aka yi dalar shinkafa.
A nan an ga Dalar shinkafa.
Anchor Borrowers da ake magana, mu mutanen arewa, idan aka zo muna da wannan maganan, muna da hanyoyi da za mu kalubalanci maganan Anchor Borrowers, domin wannan abun ya je ma manomi talaka iri na irinki, a ina ya tsaya?
Daga sama.
Suwa aka ba? Su wane ne kuma mutanen da ake tunanin wannan abin ya kai mawa? Wannan shine abubuwan da nake faɗa maki. Idan kika je a wurinmu, ba za ki cimma talaka iri na noman shinkafa daga tallafin babban bankin Najeriya ba. To me ya kawo ire-iren waɗannan matsaloli din? Duba, idan ka dubi wannan cinikayya da ake yi ta farashin dala da sauransu, ina ne ya fi dacewa a kawo ma mutane maslahan wannan cinikayya din? Babban bankin Najeriya ne. Da shugaban Muhammadu Buhari ya anshi mulki, nawa ne farashin dala a Najeriya? Nawa ne farashin dala a yanzu? Ta yiwu a ce shi shugaban Muhammadu Buhari dama wannan ba layinsa ba ne a misali. Kai da aka ba mu wannan wuri da kasan layin ka ne, ya kamata ka fito da wasu tsare-tsare waɗanda za su kawo maslaha akan wannan harkokin, ka kuma yi ma mutanen Najeriya bayani, ga tsare-tsare, ga abin da kuka yi wanda zai kawo mutanen Najeriya matsala akan wannan abin da ake ciki. Ba a yi ba, Fatima. To wannan shine dalili na da yasa ni nike zargi Ni nike zargi shi shugaban babban bankin, gwamnan babban bankin Najeriya, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka jewa Najeriya halin da suke ciki na talauci.
To amma in ta tabbata, me yasa shi shugaban kasa, ai hayarsa aka yi, ba a koransa a kawo wanda ya dace?
Wato ni in ka bar ni, ta wani ɓangare ina tare da mutanen da kan ce a koruwa ne, ina tare da mutanen da zan ce maka maganan kore-koren nan ba zai yi ba. Fatima, da shugaba Muhammadu Buhari ya zo mulki, ina yaba mashi ta wannan ɓangaren, ya tsaya ya nemi mutane. Dole dama ba kai kaɗai za ka yi mulki ba. Ya ba da amana ga mutane da dama, kama da kawo wani da zai ɗauki kujera kaza, kama da kawo duk dai kujera ta appointing.
Amana ce.
Amana ce. Idan aka baki aka ce ki kawo wanda zai zauna a wannan kujeran da nake zaune, ya rage naki ki yi amana ki kawo wanda yake da cancanta. To matsalan da aka samu, ni ina zargi mutanen da aka ba wannan amanan, na farko sun ci amana, na biyu waɗanda aka ɗauko aka kawo a kujerun su ma sun ci amanan shugaba Muhammadu Buhari. Wannan shine gaskiyar magana. To shi kuma shugaba Muhammadu Buhari, abinda zai baki mamaki, shine mutum na farko a duniyar Najeriya da na taɓa gani shugaban ƙasa mai baki mukami da bai taɓa ganin ki ba, bai ma san ki ba.
Wai.
A lokacin da ya kawo shugaban DSS, a wurin rantsar da shugaban DSS yake cewa, "Mun taɓa saduwa kuwa?" Sai ce, "Excellency, ba mu taɓa saduwa ba."
To, bai ma san shi ba.
Bai san shi ba.
Suna da yawa ma irin.
To kaga a wannan ta wani ɓangare za a ce shugaba Muhammadu Buhari ya yi amfani ne da ka cancanta ne na baka aiki. Me kenan yake nufi? Na baka amana, ya rage naka ka je ka riƙe amanan mutanen Najeriya, ka riƙe amanan aikin da na baka. Ni kuma ta wani ɓangare in kika banna, akwai kuskure wurin shugaban Muhammadu Buhari, saboda bai dace ka rinka kawo mutumin da kai karan kanka baka san shi ba, baka san wani irin aƙida ke gare shi ba,
baka san wasu sun kawo ma shi.
Dan kawai sun kawo maka shi sai ka ɗauke shi ka bashi mukami. To kaga ta wani ɓangare abin da zai yi zai kayata, ta wani ɓangare ne a wurina kuma akwai kuskure.
To honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da lokacin ya
Za mu buɗe layukan waya. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan. Amma ku ɗan dakace mu, za mu je hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DT.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda muka karanto muku labaran da muka tashi da su a yau safiyar Talata, wanda jaridunmu daban-daban suka wallafo su. Wanda kuma yanzu lokaci ne da za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan. To barkanmu da dawowa.
Barka dai.
Barkanmu dai.
Yawwa.
To jama'a, lokaci ne da za ku bugo kamar yadda muka faɗa, kuma idan mutum ya bugo sai ya rage akwatin ƙarar talabijin ɗinsa in yana kan sauti, saboda mu riƙa jin ku da kyau, sannan kuma gudumawar a ba da ita a taƙaice saboda mu samu mu ɗauki wato adadin kiraye-kiraye masu ɗan dama kafin naɗe tabarmar shirin. Bismillah, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye. Ga Honorable Kwantagora. To ga ma kira na farko. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malam Umar, barka da safiya.
To barka ka dai.
Kai da aboki aikin ka Fatima da babban bako, barkanku da wannan lokaci.
To barka dai, muna godiya ƙwarai da gaske.
Malam Umar, tsakani da Allah, tsakani da Allah, tsakani da Allah, ka daɗe baka ba a samu bakon da ya tsumani ya ɗaɗi ya sharhi ya fiɗa na tsakani da Allah irin wannan bakon ba. Wannan matashi, dan uwa na matashi, Allah ya maka sakayya da alheri.
Amin, amin, amin.
Wannan kamar a faɗaɗa ko
Allah ya baka ƙwarin gwiwa duk inda zaka je ka kamanta gaskiya ka faɗe ta, ko mun ɗacin ta, ka ji tsoron Allah ka faɗe ta irin wannan.
Ko dai dan PDP kake?
A'a, kai tsaye suna na Awal Abbas a faɗaɗa.
Yawwa, ai na ce a faɗaɗa.
Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To Malam Awal, bako ya burge ka sosai.
Na rasa sharhikan da ya ma ni na rasa wanne ma zan ɗauka a ciki, saboda dukkan sharhika ne masu kyau, amma bari fara ɗaukan na taron APC. Wato kamar yadda faɗi, taron APC ba zai yiwu ba. Yawwa, kuma abin da suke gudun ya faru sai ya faru. Ni dan APC ne. Ka zo maza na Zare ka tambayi waye Awal Abbas a farda, ni dan APC ne.
To na.
Amma na batta. Yawwa, wato duk abin da suke gudu ya faru sai ya faru. Abin da ya sa saboda son zuciya, saboda karfa karfa, saboda haka duk ran da dan adam ya soma kansa abin da ba shine ba, to zai ga abin da shi ma zai ga abin da ba shine ba.
Tabbas.
Haka ne.
Na biyu shi kuma a gurguje, maganar kundin tsarin mulki na zaɓe, yanzu za a ƙara mai da shugaban ƙasa. Su ma 'yan majalisu sun gano in gwamnoni sun fito ta nan, su ma su fito ta nan. Har yanzu akwai wuraren da gwamnoni suke ganin ko ba zai musu daidai ba, sai sun koma suna karfa karfa yadda suke so, kuma ba zai yiwu ba. Za a kai ga gaban ko shugaban ƙasa bai sa hannu ba, su ma 'yan majalisa za a kai gaban za a yi wanda ba a san za su gwada kwanjinsu da ƙarfin iko da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su, za su samu dokan hannu. Kamar yadda bako ya faɗi, gwamnoni ba su da kyakkyawan alaka da jihohin da suke wakilta a suke shugabanci.
A yanzu ɗai ne gwamna yanzu da ba zai sha ƙasa ba in an zo zaɓe, kuma muna nan muna jiran su, ƙuri'an muna nan hannun mu. Ko ma wa zai zaɓe wanda za su kawo, za mu rafka mutum da ƙasa. Mu waye 'yan Najeriya, jikinmu da aka ce jiki magayi da shugaban ƙasa ya gaya mana, jikinmu ya gaya mana. Da fatan za ku tashi lafiya. Awwal Abu Zafana daga Birnin Zaria, Bilyamin daga Adama in ya shigo ina mai fata alheri. Na gode.
To, masha Allah.
Kaftan dai ta haɗa abokantaka.
To Lallai wannan a faɗaɗa ya faɗaɗa kuwa da gaske, ƙwarai da gaske.
Zaria da
Ga wani kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To, akwai tangarɗar na'ura.
Akwai tangarɗan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dawa dawa.
Alaikum assalam.
Eh, muna jin ki hajiya, dawa muke magana?
Da kana magana da Dr. Azumi daga Zaria.
Dr.
Dr. Azumi daga Zaria.
Ok, Dr. Azumi daga Zaria. To, barka da shigowa.
Eh. Barka ka dai.
Yawa.
Gaskiya ina bibiyan duk abubuwan da kuke yi, kuma akwai yana ƙarin ilimi da kyau.
To, muna godiya.
To amma in ka duba, ina kallon kamar Najeriya muna bin American system ne na politics. To kuma na ji kuna magana cewa mutum ba zai iya riƙe mukami yana kan mukami ba. To in dai muna bin Nigerian American system ne, it's very possible a haka ɗin. Saboda in kun lura, John McCain, he was a sniper. Kuma ya contesting da Obama da kuma duka kan mukamin shi ba.
Haka.
Hello?
Eh, muna jin ki. Eh, muna jin ki.
So da abin da nake ganin kenan. Kuma maganar da wanda ya yi ɗin ɗan Zariya da ya yi maganar cewa suna nan suna jira. Ai ba mutum ɗin shi ke jam'iyya ba. Allah kaɗai san waye za a zaɓa. To kana da vote ko baka da vote, da Allah ya ce zai zama to ya zama. Kamar shi shugaban ƙasa wani su yana neman shugabanci bai samu ba. Kuma za a musu adalci, ai ya karɓi Najeriya na a cikin bala'i ne. Arewa ba mu ce ma shugaban ƙasa mun gode shi ba, mu ce mishi Allah ne ba. Gaskiya magana ce, lokacin Boko Haram zan taso da Abuja yanzu Zaria, kafin awa sun sai kafin iso Zaria.
Haka ne.
Saboda hold up da kuma wannan checkpoint ne, wannan sai check up da ya buƙata mana titina.
Haka ne.
So akwai so many things da shi yake yi. Eh, an san an sami matsala ko ba haka ba, an samu banditry, kamar ni yake ni ba Fulatana ce. An samu gurɓatattu a cikin mu wanda suka ɓata mana what do you call it, ainihin addinanmu da sauranmu. To amma kuma in ka ga haka, ai ka san ba shugaban zai ji daɗi yana shugabanci a ce an samu mutane gurɓatattu, musamman mutanen shi.
Gaskiya ne.
To abin da nake shi ne, mu dai Allah mana zaɓi mafi alkhairi da vote mun ga vote wanda Allah ya sa zai zama sai ya zama, ko APC ne ko PDP ne. Ni am APC card carrier. That's the truth about it. So wanda Allah ya kaddara zai zama, zai zama.
To, Dr. Azumi, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa ta ke. Mun gode, mun gode. Yawa, madalla. Honorable, bari mu dan kara dan kira biyu haka sai kai mana sharhi akan abin nan. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Da wa muke tare?
Aminu alaikum salam.
Yawa, muna jinka.
Ya rage akwatin.
Kuna magana da Ahmed Usman ne daga Yobe.
To, Malam Ahmad Usman, barka da shigowa.
Alhamdulillah, barka ne.
Yawa.
No, ina yi wa babban bakonku a barka da shigowa.
Na'am.
Yana jin.
Alhamdulillah.
Kuma ina masa jinjina da irin maganganu da yake yi.
To.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Gaskiya ana samun mutane irin su da suke faɗan gaskiya ko daga ina suke. So ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Alhamdulillah.
Gaskiya.
Sannan wani haske da nake so na ƙara masa. Maganan Boko Haram mai magana din daga Yobe yake.
Eh, mun ji.
Allah ya kawo mana sauƙi daga jajirtattun gwamnoni da ake da. Misali gwamnan Borno. Duk gwamnonin Yobe da Najeriya da irin na Borno ne. To da insecurity ma da Allah ya kawo mana sauƙi.
Haka ne.
Dalili shine gwamna ne za ga yana jeji yana gaba, sojojin suna bin sa a baya. An masa barazana kar ya je gurare, ya gagara. An je ana harbi zai shiga Baga, sojojin ne suna danne shi sun kuya, ya ce ba zai sun kuya ba.
Haka ne.
In an kashe shi akan mutanensa, to shi alhamdulillah, don me aka zaɓe shi? So don irin wannan gwamnoni, Na Yobe ba don wannan national abunan din ba, gwamna ne da ya yi abubuwa sosai. To alhamdulillah. Magana da yake na hanyar dogo, hanyar dogo fa duk mu arewa kamar ma ba mu gansu ba.
To.
Kano Abuja din fa tun lokacin Jonathan aka yi shi. Maganar Buba Galadima da muna ga adawa ne, ashe maganan gaskiya yayi, magana ce mai kyau. A faro daga Lagos, a fara daga Kano, a haɗu a tsakiya, gafiya ta tsira da na bakin ta, ashe gaskiya ne. Mu muna ga laifinsa a lokacin, ya gafarce mu. Eh, to wannan abubuwan da suke gudana din gaskiya mu ba 'yan siyasa bane, amma abun yana ba mu tsoro. Allah kawo mana sauƙi. Allah kawo mana. Kuma maganar da ake wai shugaba sai matashi waye, duk bai zo mun ba. A nemi jajirtaccen shugaba wanda ya san meye matsalar mu, wanda ya san abubuwan da ya kamata ya yi. In ka kawo matashi ma idan bai san in and out na abun ba, aikin banza ne. In ka kawo babban ma in bai san me yake gudana ba, kawai Allah kawo mana sauƙi dai, mu tsaya da addu'a.
Amin, Malam Usman, muna godiya.
Allah kawo mana shugaba da yake tausayin talaka, ba wanda talaka yake so ba.
Amin, amin. Amin, amin. Malam Usman, muna godiya ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, A tashi lafiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske. To, amin, amin. Madalla. To kana dai jin wato kiraye kiraye. Ga wani kiran kuma. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar, dan girman Allah ku dan yi haƙuri, zan yi wani magana ne sakan ɗaya ne muhimmanci.
To a faɗaɗa, bismillah, amma kada ka faɗaɗa ɗin.
Yawwa, ba zan fara, na ji wata daga Zariya na faɗi ra'ayina, kamar tana neman ta ƙalubale.
A'a, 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 a faɗaɗa.
Ya haƙuri.
A'a, kana ji na, tsaya ka ji. Eh, tsaya ka ji.
Magana ne na fahimta.
Eh, tsaya ka ji.
Ra'ayina ne na faɗa.
A'a, tsaya ka ji. Ai ita ma ra'ayinta ta faɗa.
Yana ba da mulki ne, amma akwai sabab. Sabab ɗin ta hannun mu mutane. Na ce ne mu ƴan muna nan muna jiransa da ƙuri'an mu a hannun mu. Ubangiji shi ke ba da mulki, amma sabab ɗin mu ne mutane, kuma mu ne muke zaɓen nan. Dan shi yasa na ce muna nan muna jira, kuma duk wanda ke Najeriya in dai bai ji tsoron Allah ya san gwamnatin nan ba a kan daidai take ba, kuma ɗan Najeriya baya jin daɗi, kuma ɗan Najeriya ina ne ina jira wani gwamnatin zai saka mata da irin abin da ke mata.
To madalla, Mala Awal, to madalla.
Wani ya zo ya kalubalance
Haka.
Eh, ba to mun dai ji ba, ban ɗauka cewa ko ƙalubale bane yawa Tunda ta faɗi ra'ayinta ce, kuma ita akan yar jam'iyyar, cikakkiyar jam'iyya ce ta APC, kai kuma ka fita daga wannan jam'iyya a faɗaɗa.
Kowa ra'ayinsa yake faɗa.
To ba za mu ki sauraron ra'ayinta ba.
Gaskiya.
Sai dai da Allah duk wanda zai shigo din ya tsaya akan iya ra'ayinsa. Watakila ba mu cika san a taɓo wato janibin wani ko kuma a kushe abin da wani ya faɗa amma yawwa, tunda ba muhawara muke ba.
Tunda dai ba wai muhawara ake ba, bare ka ce za ka mayar da martani akan
To honorable, ga kiraye-kiraye, wani ya ce ka tsuma shi sosai, wasu suna wannan ita Dr. Azumi da take magana a tsarin siyasar Amurka. To kana to ga wani kira ɗin, bari mu ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da wa muke tare?
Eh, kana tare da Isa Muhammad Hambangari da ke Adamawa.
To Malam Isa, barka da shigowa.
Madalla, ina yi wa babban bako barka da zuwa.
To yana jinka.
Na ji ana magana cewa National Convention na APC.
Haka.
Shine ni ma nake son dan tufa kaɗan.
To bismillah, muna jinka.
Madalla, convention na APC ina ganin za a yi, duk da ni dan PDP ne.
To za su yi ko?
Amma insha Allah, amma Najeriya fa za mu karɓe ta. Don Buhari shi is already failing.
Buhari ya yi me?
Da ake nema a wurinsa ya kasa. So don haka nake ganin Najeriya su gama duk abin da za su yi. Ai tsoro ce yake hana su convention din, ba wani abu ba.
Saboda Alhaji Atiku Abubakar ya fito daga Adamawa.
Ba ma wannan ba, amma ai an san shi ma zaki ne, namiji ne.
To.
In dai jam'iyyar APC PDP ta kuskure ba ta tsaye da shi ba, to ba mamaki APC ta ɗan taka rawan gani. Amma fa in Atiku ya tsaya takarar shugabancin Najeriya, kawai jam'iyyar APC tun kafin 12 ta koma gida ta zauna. Don za mu karɓi Najeriya in Allah yadda. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Malam Isa, Allah ya mana zaɓi na alheri. To Ya kamata
wani kiran aiko
mu ci gaba ko?
Ka ƙara ɗayan.
Mu gama da kiran kawai, sharhin sai zama ƙarshe, sai mu rufe.
To bismillah, in ban san ko kila baka da to. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To bismillah, da wa muke tare?
Maman Khalifa daga Zaria.
Yawa, na ji dai kamar Maman Khalifa. Yau mutanen Zaria sun yi yawa cikin wannan shiri.
Ai yau network na yayin mu kenan.
Eh, gaskiya ne ƙwarai kuwa.
To Allah ya taimaka.
To amin amin. To Maman Khalifa, muna jinki.
To magana zan yi akan jam'iyyar APC dai ɗin nan.
To na.
Ita jam'iyyar APC, ni dai a matsayina da musulmi da Kirista, in dai ba aljanna za a raba ba, ni ban ga me mutum zai yi da ita ba.
To.
Duk abin da kake siya ₦1 ya ninka, ya ƙara ninkawa. Wallahi taron su ba za su taɓa yin shi ba. Saboda mai in ma sun yi ba kwanciya hankali, inda suka cuci talakawa haka su ma ba za su zauna lafiya ba. Da fatan za ku tashi lafiya.
To fa. Maman Khalifa ta ɗau zafi.
To Maman Khalifa, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ga jiya ma ta ɗau zafi, yau ma ta ɗau zafi, wataƙila dai wato ba a Zariyan nan ba a samu yadda ake
so. Ka duba mutane zaka ga duk a fusace suke, sai dai Za a ƙara.
To za mu iya ƙara biyu sai Sai honorable yawa. To bari mu ƙara kira biyu sai mu ji sharhi daga wajenka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Malam Umar, an tashi lafiya?
Eh, lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya aiki kuma ya
Da godiya. Eh.
Sunana Muhammad Bello daga Zamfara.
To Malam Muhammad Bello.
Malam Umar, ina babban bako barka da zuwa.
To yana jinka, yana jinka.
Ni Malam Umar, tambaya zan ɗan yi kwara ɗaya zuwa biyu.
To bismillah.
Ana ta magana Buhari ya samu nasarori, ya iske issue na Boko Haramun, ya zo ya tackling ɗin shi, wayi wayi. A wai ni wallahi Malam Umar, ni zama na ɗan Najeriya, ɗan ƙasa na gari mai shugabanni fata alheri. Ni dai wallahi ban san wani ci gaba da Buhari kama Najeriya ba, ban san shi ba. Yan kuma akwai shi ne ina Ko ga yanan zaune ya gaya, wallahi ban san shi ba.
Ko guda ɗaya? Ko guda ɗaya, Malam Usman?
La ilaha illallah, Malam Umar, yankin da nake zaune ban san ci gaban da abin da kamar ba. Buhari zai kamar ci gaba, wallahi ban san shi ba Malam Umar, ni ban san shi ba. In kuma bako ya san shi ne ya gaya man, dan arewa yake, dan Niger yake, dan Zamfara nake. Muna da iyaka da mu da su, banda mutuwa wallahi ba abin da Buhari ya kawo mana, mutuwa kawai wallahi.
Subhanallah.
Buhari ya kawo mana.
Subhanallah. To tambaya ta farko, sai ta biyu a gurguje.
Eh, ta biyu da aka magana cewa duk da cikin abin gani na abin yan tsaro kai Malam Umar.
To.
An ce wai yana iya waye shi. Shin tun farko Buhari ya san Najeriya akwai rashin tsaro, Malam Umar? Kuma yadda ce yana iyawa da alkawali da ya yi fa kwanaki ya baya zai kai ƙarshen matsalar Boko Haram, kuma su ce ana matsalar Boko Haram. Ko shekaran jiya ina kallo ga CBC, a Boko Haram sun yi attacking ɗin abin da wani gari a wuraren a Bama. To shin Malam Umar, tun farko kai kace a baka shugabanci kana iyawa, in baka iyawa sai ka sauka, kai ga kayan kunan. Wallahi abin nan ban san haka yake ba. Sai ka ajiya kuma je cikin yan kallo, amma kai ka ce kana iyawa, sannan kuma yanzu wai a ce mana. Wallahi ni Malam Umar ban san uzurin da zamu Buhari ba, ban san shi ba wallahi.
Shine ban san haka yake ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Malam Umar, na gode sosai, a tashi lafiya.
To madalla, yawa. Za mu
To guda ɗaya dai, kar ya wuce minti 2 ko 3 na ƙarshe.
The last one.
Ko kuma mu dan, saboda an yi kiraye-kirayen da yawa, kar mu zo muna rara gefen lokaci.
Eh, to ba
Zan iya memorizing ɗin su insha Allah.
Za ka iya ko?
Sama sama, muka bashi minti 5 ai.
To bari mu ɗau guda ɗaya na ƙarshe. Eh, ga kiran ƙarshe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Minti 2 ɗaya.
Wa alaikum salam.
Eh, bismillah. Na'am, muna jinka.
Ina na Yakubu Isa da Gumel, jihar Jigawa.
To malam waye?
Yakubu Isiya.
Oh, Yakubu Isiyaka daga Jigawa. To barka da shigowa.
Ina wa kuma fata alkhairi.
Alhamdulillah, ina godiya ƙwarai.
Wato ni dan tsokaci zan yi akan maganganun mutanen da suka yi na baya.
To.
Wasu suna faɗa ne ba su da hujja.
To menene hujjar?
Alhamdulillah. Ita musifa idan ta zo ta, Ai kowane shugaba yana tana iya zuwa lokacin da yake mulki. Magana da wannan ya ce tsada, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, duk wannan ba zai hana a yi convention na APC ba, kuma za a yi, za a kare lafiya kalau, kuma za a ci gaba da mulki in Allah da lafiya kalau.
A 26 ga wata ɗin?
Lafiya kalau za a yi Allah yadda.
To Allah yadda.
Ba abin da zai samu jam'iyyar mu Allah yadda.
Au, to.
To ka yi bayani yanzu.
To, madalla.
Abin da zai same ta ba, lafiya kalau za a yi zaɓe a kare lafiya.
To muna godiya da wannan gudumawa taka. Ina jin za mu dakata da yawa da ɗaukan wayoyi kafin a daidai wannan lokaci bakon namu zai yi sharhi, sai kuma mu naɗe tabarmar shirin.
To Allah kyauta, na gode.
To muna godiya, madalla. To Honorable, kaji tunda baka na san dai ka riƙe.
Insha Allah, in Allah ya yarda.
To me zaka ce watakila in ka daidai ko kuma a jimlace?
To mutum da ya fara kira na farko shine a faɗaɗa.
A faɗaɗa, eh, haka ne.
Ya yi fatan alheri, ya kuma faɗi nashi matsayi a inda yake ikirarin cewa suna jiran gwamnoni da sauran wayanda za su zo neman alfarma a gurinsu.
Eh, haka ne. Haka yake.
To yana da yancin faɗin haka. Wannan shine gaskiya, shine kuma demokradiyya. Amma abin da ni zan faɗa a nan shine so da yawa idan ka yi abu don kishin ƙasa, to idan kuma aka zo aka samu wani abu da zai iya yiwuwa a duba, sai a duba. To a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, ina ba mu a faɗaɗa haƙuri, ya yi haƙuri ya dawo cikin jam'iyyarsa. Tabbas an sassaɓa ma mutane, an kuma samu kurakurai wayanda muke fatan Allah ya ba mu ikon gyara su. Sai Dr. Azumi da take faɗan cewa muna amfani ne da tsarin demokradiyyar Amerika, a take maganan wanda ya takara ya zo ya ci. To abinda mu muke faɗa a nan Najeriya, idan ta duba, muna duba ne da yawan al'umma da muke da shi a Najeriya, da kuma rashin abin yi da muke da shi a Najeriya, da kuma rashin ci gaba da al'umma ba su samu ba. Shi ne yasa muke ganin idan aka ce wanda ke saman kujera ya sauka daga kujeran da yake ya je neman wata don wani a samu a kawo shi, kaga a wannan by extension kamar ana rage talauci ne, ana kuma maganin talauci ya gwargwado. Amma a ce kana riƙe da kujera kuma ka zauna a kanta, ka je neman wata kujera har ka samu waccan kujera, ka jira sai ranar waɗannan abubuwa in kuma baka samu waccan ba dai kana nan kai, ma'ana ka ɗauki wannan a matsayin dai kaman kujera dai wadda to wannan, Hajiya Azumi, mu a namu ba wai muna faɗan cewa ba ne don muna koyi da tsarin America, a'a, kowane irin tsari muke amfani da shi, to kuma mu dubi hali da kuma yanayin ƙasanmu da kuma al'umman ƙasanmu.
In kuma baka samu waccan
Wannan shine dalilin da yasa muke ganin muna goyon bayan ai wannan tsarin. Sai wanda yake cewa ya kira daga Jigawa, wai daga Yobe, yake maganan gwamnan Zamfara, gwamnan Borno, Professor Umara Zulum. A ƙwarai da gaske, abubuwan da suka bayyana ma mutanen Najeriya da al'umman arewacin Najeriya, tabbas abubuwan da Zulum yake, inda za a samu wanda yake makamancinsu a cikin gwamnonin da matsalan tsaro ya addabe su, to da za a samu sauye-sauye ƙwarai da gaske. Domin ni ina da wani belief akan cewa yanda shugaban ƙasa ya ɗauki rantsuwa zai kare rayuka da dukiyoyin al'umma, haka gwamnoni suka ɗauki rantsuwa za su kare rayuka da dukiyoyin al'umma. To mutum na farko a matakin farko da zai fara shawo matsalan tsaro a cikin jiha shine gwamna. Idan abin na ya fi karfinsa, shine sai ya ɗauka ya je ya gaya ma shugaban ƙasa, shugaban ƙasa kuma ya kawo ɗokin da ya kamata a daidai lokacin da ya kamata. Wannan kenan. Sai wanda ya kira yake cewa daga Adamawa, har yake cewa idan ba ajiye Atiku Abubakar ba, jam'iyyar PDP, APC ko da dai za a fa APC za ta faɗi, to dai za a dai dan daɗe ta za ta yi ƙoƙari, amma in Atiku ne tun ga 12 rana za ka da shi. To tunda ya yi maganan a bisa ra'ayi na jam'iyyarsa, ni kuma bari mu tunatar da shi wanda jam'iyyar APC ta saba kayarwa a zaɓen shugaban kasa, ko gobe zo za ta kayar da shi in Allah yadda.
Atiku ne ta saba kayarwa, don shi aka kaya ajiya. In gobe ma aka ƙara aje shi, sauƙi ne aka nemo ma jam'iyyar APC, jam'iyyar APC ma za ta ƙara kada shi.
Lafiya.
Ta wuce lafiya lau in aka aje Atiku.
To Kila mutum ɗaya na ƙarshe da za mu ɗauka saboda lokacin yana hararan mu, mu je ga na Zamfara ɗin.
wannan kenan. Na'am, sai wanda ya magana a Zamfara ko ya ce shi a matsayin shi na ɗan Zamfara bai ga ci gaban da Muhammadu Buhari ya kawo a jihansa ba. Yana da gaskiya.
To
yana da gaskiya, domin duk wanda ke a wurin da a rana da dare da safe ana kashe al'umma, duk abin da ka kawo mashi inda yana kishin al'umma ba zai ga ci gaba ba. Wannan shine adalci.
To
don haka yana da hujjan ya faɗi haka, kuma muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin waɗanga abubuwa wanda yake cewa kuma masifa ne ta faru a lokacin Buhari. Muna roƙon shi, yasa na ce laifin da muka yi ma Allah ya jarabce mu da wannan, Allah ya yafe muna, ya kawo mana ɗauki. Su kuma shugabanni su ba da ƙaimi wurin kawo ma mutane maslaha da abubuwan ci gaban rayuwa.
To madalla, muna godiya da wannan tattauna haka. Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai an ji daɗin kasancewa da shirin, kuma duka-duka a nan za mu haɗa namu ya namu mu ƙara gaba. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau wato Honorable Mansur Waziri Kwantagora, a kuma madadin ku da kuka shigo kuka ba da gudunmawanku da ma waɗanda suka yi yunkurin shigowa ba su samu dama ba, a madadin kuma ita hukumar wannan kafa ta Kaftan TV, ni naku nake cewa mu yi ni lafiya.
Alhamdulillah.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da.